Kilishi ana sarrafa shi ne daga naman dabbobi wanda ake sa masa wasu sinadarai baya ga shanya shi ya bushe har a kai ga gasa shi. Nau'in naman kilishi yana da tarihi ƙwarai a ƙasar Hausa, kuma har akan yi kyautar bajinta da shi. Nama ne da sarakuna da hanshaƙai kan yi amfani da shi a lokuta da dama. A halin yanzu matasa a nan birnin Kano na ƙara rungumar sana'ar kilishi sosai. Nan ita ce kasuwar Jakara 'yan kilishi, inda na kai ziyara a baya-bayan nan. Wannan wani dattijo ne mai suna Alhaji na Lado Ɗayyabu mai kilishi, shine wanda ke a matsayin shugaban kasuwar. Ya bayyana min cewa wannan kasuwa ta kai kusan shekara 60 tana ci.
Misalin wannan kasuwa tamu za ta shekara 60 a nan muna harkokin kilishi da ita. A gaskiya da akwai wanda suka gabace mu, su ne Agadasawa. Amma mu kuma da muka zo Katsinawa, mu kuma muka ci gaba da yi, kuma Allah ya taimaka dai abin sai mu ce alhamdulillah. Nan da ka ga mu ɗin nan da 'yan asalin Kanon muke tare da yaranmu da muke aiki da su, da su ne muke tattare da su, suna yi mana laye-laye kilishin, kuma suna yi mana zancen harkar tsomi har gashi, kowane da yake daban, kowane da irin aikinsa. Tuntuni in faɗa maka, tun lokacin da kilishin nan da ake yin shi ana tafiya da shi Saudiyya, to tun daga an ce maka watan azumi ya kama muke farawa muna ajiyewa. Saboda idan lokacin ya zo, to komin ƙoƙarinmu da yaranmu duk da muke ta yi sai ya ƙare an zo ana ta nema.
Akwai bambanci sosai tsakanin sana'ar kilishi a shekarun baya da kuma yanzu. Kana duk da yake yanzu matasa ba su cika son sana'o'in iyaye da kakanni ba, to amma a wannan kasuwa abun ba haka yake ba.
Eh, bambancin shine da ya zancen yanayin harkar naman ba irin da ba ne ba. Naman da muke sayarwa naira da, wanda muke yin shi a naira naira, to yanzu ɗan ƙaramin cinikin a ce ba mu na naira 1,000, ƙaramin ɗayan kenan. Amma muna yin da na 1,000 da na 2,000 har da na 1,000 da kwai na 5,000 guda ɗaya.
Guda ɗaya kawai.
Ana yi.
Duka ana yi.
Duka ana yi. Alaƙa tsakaninmu da matasa lafiya lau muke harkokinmu.
Ina nufin akwai matasa da suke yin irin wannan kasuwancin a yanzu a ita wannan kasuwa taku?
A ƙwarai da gaske, yanzu matasan ma ne ai su suke yin harkokin. Mu mun zama shuwagabanni, sai dai in mun ga abin da ba za su yi daidai ba, mu ce musu a'a, ga yadda za a yi.
Na zanta da wasu matasa biyu da suka bayyana mun cewa duk da wannan sana'ar ta kilishi suka samu rufin asiri, har ma sun mallaki gidaje da yin aure.
Sunana Ɗayyabu Musa mai kilishi Jakara. Aƙalla zan yi shekara 25 ina wannan sana'a. Eh, gaskiya alhamdulillahi, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da na tsince ni a cikin wannan sana'a mai daraja mai albarka. Kuma duk wani rufin asiri da wata sana'a take wa ɗan adam a duniya, to ni ta yi mun. Taka da cewar tun lokacin da mutum ya fara ta, zai ci, zai sha, zai yi sutura, kuma duk abin da ya taso masa zai kashe buƙatar gabansa ba tare da ya shiga matsi ko takura ba. Sannan duk matakin da ake taka tun da kan keke, babur, mota, gida, aure, duk na yi a cikin alhamdu.
Sunana Muhammad Shehu Ibrahim ‘Yan Muruci. Ka san an ce sandar da ke hannunka da take kake kare duka. Kuma alhamdulillah wannan sana'a tamu ta yi mana komai. A yanzu haka muna da aure, kuma duk wani abu dai na rayuwa alhamdulillah ta ita muke samu duk muke
Sunana Abba Ɗahiru Yusuf, mai kilishi a Jakara Mahmudu Salga Road. La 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 la, wannan harka da ka gani nan, komai da komai Allah ya mun baiwarsa a wannan harka.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Aƙalla ƙasar gyatuma ta ma da wannan harka aka auro ta.
Dukkan waɗanda na yi kacibus da su a kasuwar sun ce suna fatan bunƙasa sana'ar domin daɗa jawo matasa ciki da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano.
Da abubuwan da muke ta so mu ga mun bunƙasa wannan sana'ar tamu. Muna da ƙarancin kamar jari. To muna so gwamnati tun daga ta tarayya da kuma ta jiha ta taimaka.
Danga daga lokacin da iyayenmu suka kafa wannan sana'a a wannan gari mai albarka, to a ta maƙauta da wa'anda ake zamantakewa da abokai masu shigowa cikin mutum suna yara, Alhamdulillahi, sun samu matsaya, sun samu madogara sanadiyar wannan sana'a, sun shige ta kuma suna yi. Alhamdulillahi, ana samun abin da ake nema. Amma muna da buƙata da cewar ita kanta gwamnati ta sa hannu a cikin wannan lamari, don muna da ƙarancin kayayyakin aikin da kuma shi kansa wajen sana'ar da za mu killace a ce wannan faminar waje ne na wannan masana'anta na kowa da kowa. Kasancewar yanzu kusan kowanne akwai inda suke ɗan yin aikinsu, ba complete ake zaune waje ɗaya ba, sanadiyyar rashin samuwar shi wajen a ce na asalin ƙungiyar ne.
Wallahi ina fata, ka san an ce ba kare aka fi iya kwanciya ba, abin rufa ne da bai da shi.
Kamar yaya?
Eh, to Alhaji, harkar zamani in baka da ƙarfi, baka da ƙarfe, kana son abu dole ka bar shi. Muna buƙata haka.
Akwai dai sana'o'i da dama na gargajiya a nan Kano da idan matasa suka yi riko da su ka'in da na'in, za a iya wayar gari a rasa matashin da ke zaman banza.